Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shafe tsawon lokaci yana yi wa al'ummar ƙasar nan addu'ar samun zaman lafiya a masallacin Ka'aba da ke ƙasar Saudiya, inda ya gudanar da ibadar umra. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, shi ne bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce shugaba Buhari da tawagarsa sun yi wa Najeriya da al'ummar ta addu'ar maido da zaman lafiya da tsaro a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya. Haka zalika, shugaban ya yi addu'ar farfaɗowar tattalin arzikin Najeriya wanda annobar corona ta tagayyara. Haka zalika, Garba Shehu ya ce shugaba Buhari tare da mataimakin gwamnan Madina, Yarima Sa'ud Alfaisal, sun shafe tsawon lokaci a cikin masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke zama na biyu a daraja ga al'ummar musulmin duniya. A ranar Litinin ta gabata ne shugaba Buhari ya bar birnin Abuja domin halartar taron zuba jari karo na biyar wanda ya gudana a ƙasar Saudiya a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Nan kuma gwamnatin tarayya ta fara shirin tantance darajar kadarori da ta ƙwace, ciki kuwa har da na wasu 'yan siyasa da suka hada da tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke. Kadarorin Diezani da ke Banana Island, ɗaya daga cikin unguwanni masu tsada a Lagos, sun hada da gidaje 24. Gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin ne bayan da kotuna suka kammala tabbatar mata da ƙwace kadarorin. A watan Mayu, shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, Abdulrashid Bawa, ya shaida wa majalisar wakilai cewa darajar sarƙoƙi da awarwaro da sauran kayan ƙawa da aka ƙwace daga gurin Diezani sun kai naira biliyan 14. Wasu daga cikin fitattun kadarorin da kotu ta ƙwace kuma sun hada da na marigayi tsohon hafsan sojin tsaro na Najeriya, Air Chief Marshal Alex Badeh, da ke unguwanni masu hali na Wuse 2 da Maitama. Gidajen sun hada da mai lamba 14 a Adzope Crescent da Daura da Kumasi Crescent da mai lamba 19 a Kumasi Crescent da Wuse 2 da kuma gida mai lamba 6 Ume Street a Wuse na 2. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya akan harkokin cikin gida ya soma wani yunkuri na ƙara wa fursunoni da ke gidajen yarin ƙasar nan kuɗin abinci. Batun ya taso ne a ranar Laraba sa'ilin da shugaban gidajen yarin ƙasar nan, Malam Halliru Nababa, ya bayyana a gaban 'yan kwamitin domin kare kasafin kuɗin hukumar kula da gidajen yari na shekarar 2022. A cewar kwamitin, akwai fursunoni 66,340 a gidajen gyaran hali da ke faɗin ƙasar nan, kuma a cikinsu har yanzu ba a yanke hukunci akan fursunoni 47,559 ba. Daga nan ne Sanata Utazi ya gabatar da shawara a madadin kwamitin cewa ya kamata a riƙa baiwa kowane fursuna naira 750 domin sayan abinci. A nasa martanin, shugaban hukumar kula da gidajen yarin ya ce an ƙara kuɗin kashewar fursunonin daga naira 450 zuwa 750 a kowace rana a cikin kasafin kuɗin shekarar 2022. A nan kuma rahotanni daga Jos, babban birnin jihar Plateau, na cewa 'yan majalisar dokokin jihar sun tsige shugabansu Mr. Abok Ayuba daga kan kujerarsa. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa 'yan majalisa takwas ne cikin 24 suka cire shugaban majalisar dokokin a ranar Alhamis da sanyin safiya. A zaman da suka yi wanda mataimakin shugaban majalisar Sale Yifman ya jagoranta, sun zaɓi Yakubu Sanda a matsayin sabon shugaban majalisar. Rahotanni sun ce 'yan majalisar sun yi wani yunkurin cire shugabansu a ranar Laraba da daddare, amma hakan bai yiwu ba, lamarin da ya sanya suka yi sammako a ranar Alhamis. Wasu rahotanni sun ce 'yan majalisar sun ɗauki matakin ne zagaye da jami'an tsaro. A nan kuma kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya sanar da cewa yana sa ran buƙatar albarkatun man fetur ta ƙasar nan za ta ƙaru daga metric ton miliyan 15.1 daga shekarar da ta wuce zuwa metric ton miliyan 17.3 zuwa shekarar 2025. Shugaban kamfanin, Malam Mele Kyari, shi ne ya bayyana hakan a jawabinsa a wurin taron baje kolin harkokin kasuwancin mai na Afirka a birnin Lagos a ranar Talata 26 ga watan Oktoban da muke ciki. Shugaban, wanda daraktan zartaswa na ɓangaren tace mai da iskar gas Da sayar da su Mr. Adetunji Adeyemi ya wakilta, ya ce Najeriya na buƙatar ta iya tace man da ya kai ganga miliyan 1.520,000 a kullum domin cimma buƙatunta na man fetur a shekaru 4 masu zuwa. Shugaban na NNPC ya ce yawan man da matatun mai na kamfanin suke samarwa ganga 445,000 a rana da na matatar Dangote mai samar da ganga 650,000 a rana, idan suna aiki kaso 60 cikin 100, za su samar da kaso 76 cikin 100 kenan na yawan man fetur da ake buƙata a Najeriya. A nan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar nan da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Jamus sun fara baiwa jami'an hulɗa da jama'a na 'yan sanda wani horo na yini 3. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alkali, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa mai kula da shiya ta ɗaya DIG Abubakar Sadiq, ya ce shirin ba da horon ya zuwa ne a daidai lokacin da rundunar ke aiwatar da manufa akan sake horar da jami'anta. Ya kara da cewa manufar shirin shine horar da mahalartansa dabarun inganta sadarwa da hulɗa da jama'a na zamani, tare da mai da hankali akan harkar binciken miyagun laifuffuka. DIG Abubakar Sadiq ya kuma bayyana fatan ganin shirin ba da horon ya taimaka wa jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan a fannonin isar da saƙo ga al'umma da kuma dabarun iya gudanar da wuraren da aka aikata laifi a cikinsu.
A ƙara ma ofisoshin 'yan sanda a cewa su a ƙara musu, zan ce sani kenan ko, saboda wannan irin ɗan takaitaccen bita da za a yi na kwana 3, saboda su samu ƙwarewa a bisa ga yadda ake reporting kaman scene of crime, inda aka ce an aikata laifi, kaman maybe scene of murder ne, an yi kisan kai ne ko wani abu, so yadda za a kula da wannan scene ɗin, yadda ba za a yi tampering da exhibit ba, so da police su san yadda ake abubuwa, su kuma yadda za a yi reporting, saboda jama'a su san abin da ake ciki.
A nan kuma yankin karamar hukumar Sabon Birni na jihar Sokoto ya koma ƙarƙashin ikon 'yan bindiga ta yadda suke cin karensu babu babbaka tare da sanya wa jama'a haraji, a cewar mazauna yankin. Dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar mazaɓar Sabon Birni ta Arewa, Honorable Aminu Boza, shine ya tabbatar da hakan a tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC. Ya ce kamar yadda suka sha faɗawa duniya, ƙaramar hukumar ta Sabon Birni ba ta ƙarƙashin ikon gwamnatin Najeriya, tana hannun 'yan bindiga ne domin su suke yin yadda suke so suka so da al'umma. Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki yanzu 'yan bindigar sun sanya wa garuruwa sama da 20 wa'adin biyan kuɗin fansa, kuma zuwa yanzu sama da garuruwa 10 sun biya, yayin wasu suka biya rabi saura rabi. Kuɗin fansar sun kama daga naira 500,000 zuwa naira miliyan 2 har naira miliyan 4. Kuma 'yan bindigar sun baiwa garuruwan wa'adin sati 2 na su biya kuɗaɗen, inda wa'adin, kamar yadda ɗan majalisar ya ce, a ranar Juma'a 29 ga watan nan na Oktoba zai ƙare. To nan ma 'yan bindigan da suka sace masallata 10 a ƙauyen Mazakuka da ke jihar Niger sun buƙaci da a biya su kuɗin fansa na naira miliyan 60. An kai harin ne a ranar 25 ga watan Oktoba, inda aka kashe mutum 18 suna tsakiyar sallah asubahi, aka kuma yi garkuwa da wasu da dama. 'Yan sanda sun ce suna hasashen cewa harin na Mazakuka na ramuwar gayya ne. Lamarin da yana zuwa ne sama da makonni 3 bayan da wasu jerin hare-hare a kan ƙauyuka da dama da suka yi sanadin mutuwar gwammai a jihar ta Niger. Hukumar kula da safara da hana shan da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NAFDAC, ta ce za ta samar da cibiyoyin taimakawa waɗanda suka tuba da shan miyagun ƙwayoyi guda shida, ɗaya a kowane yanki na ƙasar nan. Shugaban hukumar ta NDLEA Muhammad Buba Marwa shine ya sanar da hakan a wani taron ƙasa, wato a wani taro na ƙasa akan magance matsalar shan miyagun ƙwayoyi da aka yi a birnin Abuja. A cewar Buba Marwa, za a fara aikin samar da cibiyoyin ne a shekara mai zuwa kamar yadda yake a kasafin kuɗin shekarar 2022. An ambato shi yana cewa babu tantama shan miyagun ƙwayoyi na mummunar illa ga ɗaiɗaiku da iyalai da ma al'umma baki ɗaya, kuma bincike ya nuna cewa cutar corona ta fi mummunan tasiri akan masu shan miyagun ƙwayoyi. A Nan kuma hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce ƙarin mutum biyu sun rasu sakamakon cutar corona a ranar Laraba. Haka zalika ƙarin mutane 166 ne suka kamu da cutar a faɗin ƙasar nan. Waɗanda suka kamun sun fito ne daga jihohi 15, ciki ko har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. A nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu, sai dai kan sannan za ku ji cewa shagunan tallata manhajoji na salula sun sauke manhajar e-naira daga kansu saboda gudun 'yan damfara. Ku biyo mu domin jin wannan a sashen kasuwanci na labaran. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shirin gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda shagunan sayar da manhajojin salula suka sauke manhajar kuɗin intanet na e-naira daga shafukansu kwanaki 3 bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da ita. A safiyar Alhamis ne aka lura babu manhajar ta e-naira a shagunan Play Store na masu Android da kuma App Store na masu Apple. Sai dai wasu da suka sauke manhajar tun da fari sun ce tana aiki a wayoyinsu zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya CBN ya ankarar da 'yan Najeriya game da ayyukan wasu miyagu da ke yunkurin cutar da mutane da sunan e-naira. Mutanen a cewar CBN sun buɗe wasu shafukan sada zumunta da sunan babban bankin, inda suke yaɗa cewa yana raba kuɗin e-naira har naira biliyan 50. A ranar Litinin da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da mataimakinsa Yemi Osinbajo suka kaddamar da kuɗin na e-naira a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Nan kuma Bankin Duniya ya ce ya dakatar da baiwa ƙasar Sudan tallafi biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar Litinin. A cewar shugaban bankin David Malpass a cikin wata sanarwa da ya fitar, "Na damu sosai da abubuwa da ke faruwa a Sudan kuma ina tsoron irin yadda lamarin zai shafi rayukan al'ummar ƙasar da tattalin arzikinsu." Matakin zai ƙara matsawa sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar da bata daɗe da farfadowa da alakarta da cibiyoyin kuɗi na duniya ba. Ita ma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta dakatar da ƙasar daga cikinta, tana mai cewa har sai an dawo da mulkin farar hula. Daga ƙetare kuma, jakadu daga ƙasashen Birtaniya da Tarayyar Turai da Jamus da Faransa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya sun gana da hambararren Firaministan Sudan Abdullah Hamdok a gidansa da ke birnin Khartoum. Ofishin jakadancin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sudan, UNITAMS, ya wallafa saƙon Twitter a kan ganawar ta ranar Laraba. Rahotanni sun ce jakadun sun gan shi a cikin ƙoshin lafiya. A cewar sanarwar da suka fitar, za mu ci gaba da yin kira a dawo masa da martabarsa. A ranar Alhamis, sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya yi magana da ministan harkokin waje Maryam Sadiq El Mahdi, inda ya yi tir da tsare shugabannin farar hula da aka yi. Shugaban sojin Birtaniya ya bayyana cewa ya yi mamaki sakamakon zarge-zargen da ake na cewa akwai yiwuwar sojojin ƙasarsa na da hannu a kisan wata matashiya 'yar ƙasar Kenya. Janar Sir Mark Carleton Smith ya bayyana cewa a shirye yake domin tallafawa hukumomi domin gano gaskiya akan batun kisan Agnes Wanjiru. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta bayyana cewa tana aiki kafaɗa da kafaɗa da wani kwamitin bincike na ƙasar Kenya domin gano gaskiyar lamarin. An gano gawar Ms. Wanjiru a cikin wani tanki a wani otal a shekarar 2012 a garin Nanyuki mai nisan kilomita 200 daga Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya, kusan watanni 3 bayan da ta shafe dare guda tana holewa da wasu sojoji. Sakataren tsaro na Birtaniya Ben Wallace ya ce har yanzu ƙasarsa na jiran ji daga Kenya akan ko za ta taimaka mata wajen gudanar da bincike domin gano waɗanda suka kashe Ms. Wanjiru. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kori kociyanta Ronald Koeman. Koeman ya fara aiki da ƙungiyar ne watanni 14 kacal da suka gabata. Maki 18 kawai ƙungiyar ta samu a wasanni 10 da ta buga a gasar La Liga ta bana. A halin da ake ciki, ƙungiyar ce ta tara a gasar ta bana, abin da ke zama wani babban ƙalubale da ya sa magoya bayan ta a faɗin duniya ke sukar salon kociyan na jagorancin ƙungiyar. A cikin wata sanarwa da kulob ɗin ya fitar, ya ce shugabansa Joan Laporta ya sanar da Koeman ɗaukar wannan mataki bayan kashin da ƙungiyar ta sha a hannun Rayo Vallecano. Ranar Talata tubabben coach ɗin ya yi bankwana da ƙungiyar da 'yan wasanta a hukumance. To a nan ma Bayern Munich ta sha mummunan kashi irinsa na farko tun a shekarar 1978 bayan da Borussia Mönchengladbach ta yi mata yayyafin ƙwallaye 5-0 a gasar cin kofin Jamus. A cikin mintuna 2 da saka wasa ne Mönchengladbach ta fara farke ragar Bayern Munich, sannan kafin minti 21 ƙungiyar ta zazzaga ƙwallaye uku. Tuni jigajigan Bayern Munich suka bayyana kaduwarsu ta wannan rashin nasara, inda daraktan wasanni na ƙungiyar Hassan Salihamidzic ya ce ko kaɗan ba su taɓuka abin kirki ba. Rabon da a yi wa Bayern Munich irin wannan zazzagar ƙwallaye tun a shekaru 47 da suka gabata, sa'ilin da Fortuna Dusseldorf ta doke su da ci 7-1 a gasar Bundesliga a wancan lokacin. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.